Tun ranar 7 na watan Septamba 2020, shugaban ƙasa Paul Biya ya rattaba hannu kan wata ayar doka da ta tanadi kira ga hukumar zaɓe na mashawartan yankuna da za a gudanar wannan Lahadi 6 ga watan Disamba 2020 da misalin ƙarfe 8 na safiya aka fara buɗe rumfunan zaɓe. Sai dai wannan zaɓe ya sha bamban da sauran zaɓuka. A nan Yawunde, kansiloli na kaɗa ƙuri'arsu a makarantar firamare na Bastos. Sarakunan gargajiya su kuma an kafa musu tasu rumfa a makarantar Charles Atangana. Wannan tsari na décentralisation ya biyo bayan alkawari da shugaban ƙasa ya yi yayin babban taron shawarwari na ƙasa GDN da aka gudanar ranar 30 na watan Septamba zuwa 4 na Oktoba 2019 domin kawo hanyoyin wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma da kudu maso yamma. Zaɓen safiyar yau komai na tafiya salin alin, kamar yadda magajin ƙaramar hukumar Yawunde na biyu mai matsayi na farko ya sanar.
Zaɓe yau nan Allah ya kawo mu wannan rana. Dama an yi ta jira, yau kusan shekara 24 kenan ake jira. Amma yau nan an soma zaɓe, kuma zaɓe na wucewa da kyau. Yanda muka tuna haka abin yake wucewa, insha Allah muna fata kuma har lokacin in ya wuce, Allah ya ba mu sa'a ya taimaka.
Sauran kansiloli ba su saura a baya ba, su ma sun yi bayani kamar haka.
Wannan dai zaɓe na farko ne a ƙasar nan, conseil régional. Wato kamar dai mun zo mun zaɓi wani gwamnati ne mai zaman kanshi, wato ana kiran shi gouvernement local. To shi muka zo muka zaɓa. Cikin ikon Allah dai mun yi zaɓe ya wuce lafiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa a so yanda aka soma lafiya kuma a ƙare shi lafiya.
Mun yi zaɓe a farin ciki. Wannan abu ne da dole ne mu yi, kuma mu zaɓi jam'iyyar da take nan a gaba, domin ɗan uwanmu na ciki, domin mai ƙasa ya ba mu daraja. Kun ga a duka abin nan jihohi, mu kaɗai ne muka samu aka ɗauki Bahaushe kuma matashi wanda muke sungullan siyasa da shi. Don ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah, mu gode ma Allah, kuma mu gode ma shugaban ƙasanmu. Kun san shekaru da yawa kenan da aka saka wannan a cikin kundin ƙasa. To she yau kenan Allah ya ba da iko da za a zo a yi concrétising wannan. Don ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah.
Dai abin da zan faɗa na zaɓen nan sai ko yau mai ƙasa ya sa décentralisation, mu ne za mu taimaka a yi décentralisation nan. Na zo na yi zaɓe, zaɓen nan da na yi ba zan faɗa ba, amma duk wanda ya sani, wanda ya san inda nake, wanda ni san da na fito, wanda ya san wanda parti nake, ya san me na zaɓa. Mu taimaka wa mai ƙasa aikin da muke nan saboda décentralisation ta daɗa tafiya cikin ƙasarmu. Haza wassalam.
To, alhamdulillahi, ina murna da wannan daman da aka bani saboda wato in gabatar da yadda muka yi sungulla. Abu dai yana wucewa a cikin lafiya, cikin nutsuwa. Mun yi zaɓe, to kamar da za ku ga tambari, na riga na yi zaɓe, na zaɓi kuma wato partin da nake buƙata shine RDPC, partin da wato ɗan uwanmu akwai ciki, akwai ɗan uwanmu Bahaushe, ɗan uwanmu na Briqueterie. To abu dai yana wucewa lafiya.
Muna godiya tukunna da ke kun gane mu a cikin taro. Ni ne Ali, conseiller a Yaoundé 7. Wannan zaɓe ina wucewa sosai. Gwamnati ta ɗauki mataki sosai, komai na wucewa yadda aka nufa. Akwai sécurité, akwai komai, komai na nan ok. Yanzu ma mu kanmu da muka zo tare daga Yaoundé 7, mun riga mun yi ma zaɓe ma mun ƙare. Yanzu muna ɗan hira ne entre nous a nan.
Ta ɓangaren sarakunan gargajiya, su ma sun kada ƙuri'a a sansani da aka ware musu. Tsarin ya tanaji cewa sarakunan 'yan asalin Fundi ne ke da daman kada ƙuri'a. Sarakuna 146 ne suka kada ƙuri'a a Yawunde, mashawartan yanki 282. Wannan sabon tsari na décentralisation zai ba ma kowane yanki dama magance matsaloli da ke ci musu tuwo a ƙwarya.